An rabu gida biyu yanzu. Ai ba zai ƙyale mu ba ko? Ba zai ƙyale mu ba. To da ke ya zo raba mu gida biyu. Ya akwai reshen Kaduna, akwai reshen Jos. Yau idan ka ce kai ɗan ƙungiyar Izala ne, to ana jiran aji ka faɗi reshen ina, Kaduna ko Jos. Amma da can a farkon da'awar ba a buƙatar sai ka ce reshen ina, tafiyar ɗaya ce. To shedan yana bibiya, yana bibiya, yana bibiya, sai da ya samu nasara, ya zo raba ta gida biyu. Sun raba masallatai, masallatinsu ba ɗaya ba ne yanzu. Akwai masallatan Izala na reshen Kaduna, akwai masallatan Izala na reshen Jos. Kuma duk garin da ka tafi kuma haka abin yake. Kowane gari ka tafi, birni da ƙauye, haka za ka samu wannan abu yake. Na taɓa ganin wani abun mamaki ko kuma irin zahirin wannan abu a wani gari a cikin Nasara nan Keffi, a Keffin Nasara. Na ga masallatai guda biyu, ɗan titi ne kawai shiga tsakanin haka. Masallatai biyu, wannan Izalan Jos, wannan Izalan Kaduna, Izalan Kaduna. Kuma wani lokacin za ka samu wani sahun sallah, sahun yakan haɗe. Shi sahu yana son ya haɗe, amma su masu sahun ba sa so su haɗe. Abin da na tsaya ina ta kallon masallacin kamar na ɗauke su hoto. Masallatai ne guda biyu ga su nan a jere. Ɗan titi ne ƙarami na shiga unguwa, wanda ya san Kefi zai san wannan masallacin. To kaga aikin shedan ne, aikin shedan ne. Idan mutum yana ɓangaren Kaduna, ba zai shiga wancan ya sallah ba. Idan yana ɓangaren wancan, ba zai shiga ɓangaren Kaduna ya sallah ba. Kaga shedan ya aiki. Saboda haka yan uwa, ya rasa masallatai an raba su, ya raba wa'azi. Yanzu wa'azi, idan ƙungiyar Izala za ta tafi wa'azi, to wa'azin ɓangaren Kaduna daban, wa'azin ɓangaren Jos daban. Kuma ya zo ya raba a wajen sallah, za ka fahimci wani ɗan Kaduna ne ko ɗan Jos ta hanyar ɗaga hannunsa da zai yi. Zai riƙe hannu ko zai saki hannu? Wanne ne yake sakin hannu yake sallah haka? Eh, Jos. An yi haka fa, an yi haka Jos, an yi haka Kaduna. Shaidan ya yi aiki ko bai ba? Shaidan ne. An raba sallama gida biyu, an raba sallama gida biyu. Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina kenan? Kaduna. Ɗan na Jos ne sai ce assalamu alaikum, shi kenan. To na taɓa yawan sallah a wani masallaci a Jos, ni sallama biyu ne, ko ya sallama ɗaya, sai na ga ana kallo na, ce wannan bako ne ko? Kun ga wannan abu? Na taɓa tafiya kuma wani gari a cikin Bauchi, jihar Bauchi, ranar Juma'a ta kama mu a garin. Aka ce malam, wani masallacin na aka je, na Kaduna ko na Jos? Na ce na saba sallah a na Kaduna, ku kai ni na Jos ɗin. Sai aka kai ni na Jos. Kaga yanzu na yi sallah a na Kaduna, na yi sallah a na Jos. Allah gyara mana. Aikin shaidan ne. Kuma ana bambance appearance na malaman. Idan ka ga na ina ne? Jos. An ka gaba rauni an ci gaye, na Kaduna. Kun ga aikin shaidan ko? Aikin shaidan. In ka ga ɗan agaji, ka dube shi a ina bajinsa yake. Da duk bajin a hannun dama yake, sai aka ce to a bar ma Kaduna.
Na Jos kuma a ɗaga shi ya koma ina? Koma hagu. Saboda haka yanzu wanda ya san wannan rabe-raben yana ganin ɗan agaji zai iya gane na nan ne ko na nan ne. To Allah ka mana shirya. Akwai shekarar da aka yi ƙoƙarin a haɗe wannan shekarar, kamar shekara 10 ko 12 haka da suka wuce. Abin kowa yana farin ciki za a haɗe. Don wallahi ni har na rubuta wani littafi, saura kaɗan ƙarasa littafin, a ji a buga littafin haɗewar ƙungiyar Ahlus Sunna na Izala guri ɗaya. Kafin in gama rubutun an sake watsewa. Sai inna lillahi wa. To kaga ba magana buga littafi, sai in tattara takardun sai na ajiye. Na fi wata guda ina aikin saboda farin cikin za a haɗe. Amma har yanzu shedan bai bari an haɗe ba. Allah ya kawo lokacin da za a haɗe. ‘Yan uwa masu girma, malamai suka ce ita sunna ɗaya ce ai, ba ta raba mutane. In dai sunna ce, sunna tsantsa ake yi, kai ba zai rabu ba. Misali yanzu ka zo ka bi limamin sallah sai karatun Warsh, ko wannan ya zo karatun Hafs, wanne ne ba za ka bi ba? Eh, kowanne za ka bi, duk sunna ce. To saboda haka idan an samu bambancin abu a cikin sunna baya raba kan mutane, tunda wannan ma sunna ce, wannan ma sunna ce. Amma idan ka ji an rabu an yi baran-baran, to malamai suka ce ka binciki abubuwa guda biyar. Abubuwa guda biyar su suke sa musulmi bayan suna da awar sunna kuma su rabu, kuma a kowa ya ware. Suka ce na farko shine son girma. Idan akwai son girma, to shedan zai amfani da wannan damar ya raba mutane. Amma idan babu son girma, ba zai raba mutane ba, ba zai raba mutane ba. Khalid ibn al-Walid, Allah ya ƙara masa daraja, yana filin yaƙi shine komanda. Sai yana Umar radiyallahu anhu zamaninsa ne, sai ya tura wani komandan da zai canje shi, ya ce sauka ya ba mu sabon komanda, ya sauka ya ba sabon komanda. A filin yaƙi ya fi shekaru masu yawa yana jagorantar yaƙi, har mutane suna jin cewa idan Khalid ne ya jagoranci yaƙin za a samu nasara. Sai yana Umar sai yake tunanin abin kai koma shiriri ta kuma, sai ce to ya canza Khalid din, a sa wani kwamandan daban. A gani da yake aikin saboda Allah yake yi, da ya ba shi kwamandan sai koma bayansa kuma ya zama sojinsa. Da ya jayayya ba, da ya jayayya ba, yaka tana ganin takarda kawai ka ba ma wani kwamanda sai ka koma bayan shi, kawai ce gashi ya koma bayan shi, aka ci gaba da yaƙi. Akwai son zuciya nan? Akwai neman girma? To ku suka ce abu na farko da yake raba kan musulmi su kasa haɗuwa shine in akwai son girma, in akwai son girma. Na biyu, an akwai son a sani, mutum yana son a san shi, yana neman jama'a su san shi, to ba zai yadda a karɓi mukaminsa a ba mu wani ba. Wannan ai shine raba Iblis da gidan aljanna ne. Mukaminsa ne aka ce ba ma Adamu alaihi salam, amma sai me? Sai nuna son girma, saboda haka da hasada ya ƙi barin wannan mukami. Saboda haka suka ce abin da yake raba mutane a ƙarƙashin na ɗaya shine son a sani da son a samu. Son a sani da son a samu. Idan ana amfani da wannan mukamin wajen samun ɗaukaka ko shige-shige cikin manyan mutane, ba wanda zai so a karɓe yayi, ba wanda zai so a karɓe. Shi za ga yanzu mutum zai gama aikin gwamnati, amma sai je fada a masa rawani, ko ya je a masa rawani, shine sarkin takalman fadan sarkin Kano.
Ai sarauta ce, muna da ita a Kano. Sarkin takalman fada shi ma.